Matanmu infection wa kaza kaza kaza. Yanzu inda aka ce litaskunu din, yanzu ba ko ba ana samun natsuwa ba ne a wuri. Ai mana, me yasa? Dole mu dubi me yasa Allah ya ce litaskunu, kuma mutum ya je ya shiga gaba ya bare, a kuraje sun fita, a wari, me an samu sakinan kenan. To me yasa ba a samu sakinan? To abu ɗaya zan faɗa shine, a ga hanci ga baki, haka ne ko? Hanci dai wani lokaci baki ma kana ɗan shan iska da shi, haka ne? In kai bacci da daddare ka tashi kam da safe, bakin nan me yake yi? Wari yake yi. Ko waye ne bakinsa yana wari in ya tashi. Me yasa? Saboda ka ɗan rufe shi, irin ka ba da dogon lokaci. To mu dubi inda Allah ya sa al'auran mace a lungun da yake, a ce kuma an dunkule shi ba wani activities, an isa aure. Abin da ya kamata a duba, wallahi a duba kai da kanka fa ka sani ba. Muna magana ba wai aya da hadisi, maganan hankali wanda zaka je ka kwanta kai da kanka kai tunani. To a gaban akwai Bartholin gland. Me amfanin Bartholin gland? Ga malamai na nan. Shi amfanin shi shine idan mace ta yi sha'awa, shine yake sako ruwan nan, in namiji ya zo ya shiga sai ya je yana sulewa yana tafiya. Shine. To yanzu babu wannan misali, saboda me? Saboda tunda ba a bin hanyan, to dole gland din zai toshe, kuma daga nan ya kumbura. Ana zo ana ma mata aiki da yawa. So wani a sa wannan, a sa wannan, duk aikin banza ne. A koma ɗabi'a shine zai cece mu.